Anemic, wato jininsa ina ƙonewa, anemia ɗin, ka bashi jininsa immediately ike dawowa, ba a kwana jininsa ike dawowa. Binciken kimiyya ta mahangar addinin Musulunci da binciken kimiyya ta zamani sun tofa wani abu dangane da abin da ya shafi matsalolin jini. Dukkan al'ummar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su takhassusi akan ilmu damawi wa mubhasu damawi, ilmu damawi wa mabhasu damawi, wato ilimin sanin tsabar yanayin jini da rabe-raben jini da ingancin jini, sanin blood group da sanin abubuwan da ke cikin jinin, da waɗanda suka yi tahassusi a kan sanin jini su ake kira hematologist, waɗanda suka sha madarar iliminsu daga hematology. Hematology shi ya haifar da hematologist, wato masana bincike akan jini wanda suka ƙware da gano matsalolin jini. Matsalar sikila matsala ce wacce ba baƙuwa ba, dama can da ita. Ana kiranta da Larabci al'animiyatul minjaliya, wato ita ake kira hemoglobin SS, hemoglobin SC and hemoglobin CC. Za ka ji na ce SS shine carrier, SC ma matsalar ciwon ne, sai CC. Ana iya samun gangar jiki ta tashi a matsayin AS and AS. Da yawa mashawartan Afirka suna cewa kada a yi aure, za a iya kamuwa da SS ko SC. Kenan masu AA su ne waɗanda suke masu zaɓaɓɓen jini a cikin jikinsu, wanda ba su fiye samun su haifi ɗa AS ko SS ko SC ko kuma CC ba. Amosanin jini illa ce mashahuriya da take kama ɓargo. Da yawa gado ne, gadar da ita ake yi. Shi yasa ake jin tsoro kafin a gadar ɗin kada ma a yi auren. Amma rashin auren bai dace ba ga mutane. Ya kamata a yi ƙoƙarin gano mafita. Za ku yarda da ni, ciwo na sikila, wato ko in ce matsalolin jini suna da yawa. Idan aka samu matsalar amosanin jini, wato yana bayar da matsaloli da yawa kamar haka. Wato symptoms of impure blood, malusa dami. Da farko akwai abin da ake kira alhumar rasiya. Alhumar rasiya shine rheumatic fever, yawan zazzaɓi. Allah sarki, masu ɓangaren sikila suna da yawan zazzaɓi. Sannan sai asida, wanda ake nufin headache. Masu yawan zazzaɓi suna iya samun ta'ab, wato aka ce asida shine headache, ciwon kai. Sannan ana iya samun fatigue, shine at-ta'abu fil jism, wato rashin ƙwari da rashin lafiya da raunin jiki. Ana iya samun hararatul jismiya, ana nufin hot flashes, wato yawan zafin jiki.
Ana iya samun joint pain, shine alamul mafsal, wato ciwon gaɓoɓi. A wani lokacin ana iya samun gazawa ta bayyanar gaɓoɓin balaga a jikin masu sikila, ba su fiye sauri na numuwa ba. Annumuwa fil jisim shine haɓakar jiki, suna samun tauyayar sinadarin da yake haɓaka sala tsokan nama a jikinsu da ƙashinsu. Idan 'yan mata suka girma ko aka yi musu auren, suna samun dry ba al'aurarsu, shine jifaful farji. Ana iya samun bushewar fatarsu, shine dry skin, jifaful bashira. Ana iya samun faƙadin shahawani, shine loss of libido, rashin sha'awar jin daɗin abinci. Idan sun balaga ana samun irregular period, shine ashazul haidati, rikicewar jinin al'ada. Idan ta ci ƙarfinsu ana iya samun shine insomnia, rashin bacci. Idan abin ya tafi ya tafi, sai dinga hamsu a haifan musu da constipation, shine imsak. A nan za mu iya cewa dama Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin littafinsa mai tsarki inda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce lalle za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi wal ju'i, tsoro da jin yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat, rashin kuɗi da matsalolin gangan jiki da rashin amfani a wajen noma. Wa bashir sabirin, Allah ya ce da annabi yi bishara ga masu haƙuri. Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan abu musiba ta same su a jikinsu ko dukiyarsu, ce ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. To waɗannan su ne waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake jin ƙayinsu kuma ya musu rahama. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin masu haƙuri, don haƙuri shi ke tabbatar da sabar da shukuri.